Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu na musamman. A yau shirin namu ya bakunci garin Kirimba, muna cikin tsakiyar daji tare da Ƙaura Ɗan Asabe, ɗaya daga cikin mafarauta, ɗaya daga cikin dakaru da suke tsare garuruwa da abubuwan da suka citira. A yau masu kallon mu za su so su san tarihin ka, shin wane ne Ƙaura Ɗan Asabe, kasancewa sunanka ya yi fice a wajaje da dama. Menene tarihinka a taƙaice?
To, na farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don uwana mu waɗanda suke sauraron mu, ni dai an haife ni a garin Gasau, kuma ƙarƙashin dagacin Kirimbu. Kuma na taso, farko na ni makaranta allo na tafi. Na dawo daga makaranta allo, na dawo da farauta, domin ni a gidanmu maharba ne. Ba maharba ne wanda suke tafiya da kare ba, ni ne na juya ta zama maharbin kare, nake ɗaukan karnuka.
To, ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, wannan abu kuma ni na samu ubangida a Saulawa a Ikara. Daga makaranta allo ana ce masa Ƙaura Oto. Sannan akwai Malam Ya'u Baushi mai bindiga. Daga nan ne ina yaransa na almajiri kuma ya mai da ni ɓangaren farauta. Kuma dole lokacin da dawo na tar da yayana Ali Mai Sango, shi ina farauta da kare. Daga lokacin nan na dawo gidan kakanni na garin Fanshekara. A wannan garin Fanshekara na tunatar da Atu na Garba, na tar da Musa Baleri, su ne suke jagorancin farauta. Ina ɗan ƙarami a cikinsu lokacin, ban wuce shekara 20 ba a lokacin, ni ne ƙarami a cikinsu. Tun lokacin nan ina tafiya, daga baya na zo na je gidan Dokaji na ɗauko wata karya ana ce mata Barya. Wannan Barya ita ce makasudin da ta sa ni farauta. Ina nan da ita, akwai wani kare ana ce mai Talaka, ya zo ya zauna a guri na. Asalin wannan kare kuma na 'yan Warura ne.
To, ya aka yi ka same?
To, wannan kare sun zo farauta a nan suka tafi suka yada shi. Lokacin suka yada shi, zo zauna a cikin karnuka na. Akwai farauta da muka yi a Tauri, suka ga karen, sun zo ma sun riƙe karen nan. Ni kuma a lokacin na zo na riƙe wannan kare, na ce ba zan ba da wannan kare ba, domin karen nan ba ni kaɗai ne mai shi ba. In na ba da shi domin ya zama fitacce, zai zama kaman a'a ni an haɗa baki ne an fitar da wannan kare. Allah ya ji kare, ba zan manta ba. Akwai wani yaro a cikinsu, yan waro ne, ya riƙe karen. Allah ya ji kare, a wani rafa ta zo ya riƙe karen nan, ya ce ku saka wa Ƙaura karen nan ya tafi da shi. In kuna son karen nan ku je ku zauna kamar inda ya faɗa, in kuna kusa karen nan zan kai karen nan. A wannan lokaci suka bi umarninsa, muka to da su a nan Tauri aka yi farautar. Muka zo nan Injin Bako, a nan na kira wajen kira Allah ya kira wannan wani shi masu kare sun ga karen su da karen su, ce me yasa baka ba su wani? Ce eh, kada in baka karen nan ya zama matsala, a ce saboda kare zama ce na ba da shi. Na ba da wannan kare, mun dawo. Ni da na taso ina tare da Baleri. Baleri dan Gaso. Shugabancin farauta a garin Fanshekara ba a cewa Gaso a lokacin, sai dai a ce Fanshekara. Duk wanda za a kira da kan Atu, aka dawo Baleri, aka dawo Ninge, aka dawo ni kai a Asabe, ba a cewa Gaso, sai dai a ce Bai Gara. Amma duk asalin mu ɗan Fanshekara ne, ba ɗan Gaso ne, ba ɗan Fanshekara ba. Lokaci ya juya muna tafiya. Mai gida na, ina da mai gida Sarkin Dawa Haruna, shi kuma ina da wani fushi wanda lokacin da ya haɗu baya ya shawara da kowa, zai yanke abinsa ne kurin, sai dai ku ya ciki ya daina. Ni ne ƙarami a ciki a lokacin, ni kuma ake tafiya a banni, ni nake jan ragama duk wannan zagayen tun daga nan har ba a cewa ma lokacin Abuja. A lokacin a gaba ɗaya a kudu, idan ba Duna ba da ita fi Bagire je zauna, ba wani mafarauci wanda ya tsallaka. Daga nan sai Umaru, shine ya koma Neja, shi kuma ɗan Sabiku ne. Wannan mu a lokacin nan ba mu da kam ɗin da ya wuce daga Kaduna sai dai mu tafi Bauchi. Amma duk rugunsumin da za a yi, shi sarki zai bari, ni kuma zan jagorancin mutane, kuma ban fasa zuwa gurin sarki ba. Shawara kuma duk abin da iji na yi ba daidai ba, zai kira ni ce me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Kaga shi ya daina, amma da ya dawo ya ɗauki karnuka, rana ɗaya ya kamo kare bakwai, sai mu dawo kuma mu miƙa masa raga masa kuma mu bi shi da ni da magoya bayana. Wannan tafiya ana yi har ta kai jallin da Haruna ya tuba sau ɗaya, ya ƙara tuba sau biyu, ya tafi na uku. Ni ne dai nake jagoranci, lokacin ma tana ƙarni.
To duk da haka a yi haƙuri, na yi ɗan mantuwa ba bai wa Sarkin Kano addu'a ba, domin Allah ya ji ƙare Sarkin Kano, Allah ya gafarta masa. Su ne ƙashin bayan duk wannan surutun da za a yi da wani mafarauci a gidan rediyo, wanda kai da baka isa ka zo kai wannan program ɗin baka ce kai ne waye. Lokacin tana ƙarni, yanzu kuma ƙanshin ɗan goma take.
To tana ƙarni me take nufi, tunda kalma ce ta mafarauta da
Eh, to lokacin take ƙarni, ai lokacin kowa ya san gidansu. Ka san taron kasuwa idan aka gama ci kowa ya san gidansu ya tafi. Kuma yanzu kamar kai ne a ce a'a ka fito, kun fito ku biyu, amma ka san cewar wannan kogin idan ba kai kuku uku ba kuka shiga, maybe ɗaya za a rasa shi. To a wannan ƙarni, Allah ya ji ƙarni, mafarauci ɗaya ɗaya ne wanda isan ummul aba'isin da Sarkin Kano ya kirawo mu aka tara mutane sulhu. Ni ba na ciki ma a lokacin, ba na cikin wanda ake sulhu.
Saboda
Saboda dalili, a lokacin muna da ubangida wanda shi ba ya ce baya son sulhu ba, kullum abin da ke gaya mana sulhu alkhairi ne, amma mutumin da kuka tala da shi ka ban karamar rauni ko ban maka rauni, kuma zai zo da makami ka zo da makami, ina ganin abun nan ba zai yiwu ba, da wahala. To amma da yake Allah ya yarda manyan, kuma Allah ya amshi roƙonsu, kuma suka ɗinke wannan barakar da wasu iyayen gidajenmu na farauta suka yarda da wannan al'amura. To ana tafiya ana tafiya, ni na zo na rasa yaro na, ana ce masa Sarki Shankar. Daga lokacin da ya mutu sai da shekara 10 zuwa 15 ban ɗauki sanda ba, ko wasa a cikin gari bana zuwa, ko farauta bana zuwa.
To ɗa ne da ka haifa a cikin?
Yaro na ne.
Kuwa yaro da kake masa?
Yaro na ne Wanda na rene shi a farauta. Kuma a lokacin nan ni da na rene shi ina da squad wanda suke nawa ne, duk mafaraucin da ke kakar nan ya san su. Kuma in na fito kana ganin na ƙarami, to amma fa ba za ka iya haura mu ba a lokacin, saboda duk wanda kake gani a lokacin nan mu iyayen gidanmu damun sun ladabtar da mu. Ko taro muka tafi, in suka kalle mu da idanu, in suna so mu tashi gurin, idanu kawai za su kalle mu, mun san abin da suke so. Idan wani abu za mu yi mara daɗi, idan suka kalle mu sun san mun san ba su son wannan abu.
To wani abu, tunda abubuwan ma iya cewa da yawa. Shin a wannan farauta da kai, da wani wajaje da wani wajaje ne ka je?
To na farko dai alhamdulillah, a lokacin nan muna tafiya Bauchi, muna da masaukinmu Dawa Baban Gala.
A wani gari kenan?
Shi kuma ina Ina Miya.
Bauchi?
To akwai Ado Zanko Baban Abba, shi kuma maharbi ne da bindiga. Shi kuma Dawa Baban Galan mafarauci ne wanda yake ɗaukan sanda kare gibi shi. Wannan farauta lokacin da muka fara tafiya akwai manya-manyan mafarauta lokacin, sai me irin wannan kanta ma ba a santa ba lokacin, sai dai a ce gwangwaro. Gwangwaro guda muke haɗuwa da mu da 'yan kura da 'yan gargai mu tafi. Idan muka je kuma a gidan Dawa Bangala za mu sauka, ko mun kai mu nawa. To lokacin da muka fara zuwa mu ba mu san farauta ba, abinda muka sani tun da yamma kudu muke yi, mu shaida muka sani. Ko a wace duniya kake, in karanka ya kama nawa za a ce karen wane ne, sai an baka. Su kuma ya zamanto gabas farauta ce ta kawai idan kana da ƙarfi ka ɗauki abu. Daman kashedi ake, wanda isan ya ci in ƙwaro ya faɗi ya shiga, wanda isan bai ci ba kada ya shiga.
To me ya ci ko bai ci ba?
Kamar misali wanda isan cewar ya san akwai ciko a gurinsa na asiri zai iya shiga ai wawa da shi. In ko ka shiga baka da asiri aka yi ma rauni, an yi wa banza. Idan kuma ƙwaro ka sari ƙwaro ka tashi da shi a guje ka saka a jakarka, duk wanda ya kama ma jaka sai an mai tara da ɗauri shekara 10 ba farauta. Wannan karo da muka je an yi farauta da mu, amma mu ga kannuka kamar sa ci babu, muna kallo suke kai ƙwarin amma ba ma shiga. An yi farauta ran Asabar saboda mu dai ba ma wannan rigima ce dai ba za mu iya ba. Ran Lahadi aka koma farauta muka ce to shikenan, mu akwai kashejin mu, idan an yarda za mu shiga jeji, in ba a yarda ba za mu fito gida. Mu ba mu san farauta ba, shaida muka sani. In an san haka ne to za mu bi mu tafi ɓangaren mu, muna kallon su suna kallon mu. Idan kannukan mu sun je sun kashe ƙwaro a cikin su ba za mu je ba. In kare koro kannukan suka zo suka yi ƙwaro a cikin mu za mu ɗaure, kuma duk mutumin da ya zo duk abin da muka yi masa shi ya zo. Wannan karan ba zan manta ba, an yi ta mara daɗi.
To me ya faru?
Domin an yi kannukan mu sun kashe ƙwari muna kallo ba mu je mun ɗauka ba, amma kannukan su suka jiyo da ƙwarin gurin mu sun zo an kashe sun zo sun ɗauka.
Ba na manta, Allah ya ji ƙan rai, ya yi wani sara wanda ni da kaina na tausayi abu.
Waye marigayi?
Yana a gargaɗi gidan yana ya rasu. Shi ne isa da wahainiya wanda sai da shekarun fa ina gaya maka an haura shekara 27 ko 28. Wasu daga cikinsu ma yaran da suke farauta yanzu ba san wannan labarin ba.
To shi wa ya sara?
A ɗan can ne. Kuma lokacin da aka yi saran nan aka zo aka haɗu sarakan dawa aka ce a'a, wannan magana ai su sun riga sun faɗi kahejin su ko kuma aka yi da suka shigo jejin nan, saboda aka ba su da laifi. Da cikin ku suka zo suka yi sara suna da laifi. Wannan farauta daga wannan dai in dai a dai kafan mu ne ba wanda ya ƙara komawa Bauchi farauta.
Sai ina?
Sai muka dawo sai Kaduna.
Haka. To kasancewa abun da yawa, shin da me da menene ka fi kamawa kai a lokacin da kake farauta?
Ni a lokacin da nake farauta ina da karnuka zarata, akwai doki, akwai kwasta. Dokin nan in dai an tafi kudu, idan ka ɗaura ƙwaro guda ɗaya sai na ɗaura guda uku. Kuma ni a lokacin sai in kama ƙwaron ma in baka, saboda na san kai ba kama ba. Kuma a lokacin ko zuwa ne gada, in dai karen ya kai kai in ne gade na ce doki, to dokin ne kawai.
To yanzu kana magana ƙwari da yawa, akwai wannan Hausa ce ta mafarauta.
Na farko dai.
Menene ƙwari kake nufi a nan?
Abin da nake nufi ƙwaro, zaka tafi zaka iya kashe zomo, zaka iya kashe gada, zaka iya kashe mariya, zaka iya kashe mazo. Duk abin da suka fi a kenan a can. Kuma ni yanzu dan doki ma yanzu misali in na tafi da shi kudu, in ya kama zomo ma baka isa karɓa ba.
Saboda?
Saboda in ka bashi abinci ma kuka je ba zai ci abincin ba, amma duk ƙwaron da aka kama in dai ƙarami ne sai ya ci kafin karɓa a hannunsa. Wannan ta kai har yanzu ina da warkin da cewar shi ne ya kama shi. Kuma ni akwai Alhaji Tasiu na Kawa, da shi duk farautar kudun duniya da shi muke tafiya. Lokacin da bana mantawa mun taɓa zuwa za mu tafi gurinsa ran Juma'a. Da muka tashi ran Juma'an nan muna zuwa muna tsuma sai fito, sai ya fito, sai i gabas, sai ya fito, sai i gabas. To ni ɗauka ne a lokacin ko sa'a ma yake nema. To can sai ƙarfe 6 sai ya fito, ina fitowa sai ya kwanto dogari. Dogari akwai wani karensa ya ce masa dogari. Ina fitowa sai muka ɗora karnukan mu a mota. Sai da muka wuce Ciroma sai yake cewa wani mahara ce bata haihu. Nace a Tasiu me aka haifa? Yace wallahi ban sani ba. Nace a to baka sani ba, amma ya za a yi? Ice in na gaya maka mata ce da ke naƙuda ba za a je farautar nan, ni kuma ba za a fasa farautar nan, in dai ba mutuwa ta ba wallahi sai an je farautar nan. Wannan tafiyar nake gaya maka yaron ina nan, dan a yanzu ni ya fi ni tsayi ma. Da fatar wannan mazan aka yi masa, aka yi makauri.
To.
So daga a kudu muna da ƙarfin da kowaye kai in muka daina zuwa kudun kai ma ba za ka je ba.
To mu dawo abin da ya shafi cikin gida, kasancewa abubuwa a iya cewa sarki goma zamani goma. Ko a lokacin nan idan an ce ƙaura ko mai dawa ko goje, mutane ne da suke shiga dawa domin kamo dabbobin daji. Shin har yanzu ana shiga ko irin waɗannan dabbobin sun ɓace?
Akwai, dan ina jin farautar mu ta ƙarshe dai a Kurmin Daudu.
Kamar wace shekara ke?
Ai ba za a wuce wata 4 ko zuwa 5 ba.
Haka.
Muka je muka dawo, kuma a lokacin kafin mu je ma mun je kudun nan har sau uku. Final ɗin tafiyar mu ita ce aka rufe ta a Kurmin Daudu. Kuma ko a wannan karan har yanzu idan akwai fatocin wanda mu in muka je sai mun zo da fato, da fatar su muke zuwa nan garin mu zo mu feɗe su. To.
To mu dawo kamar abin da ya shafi matsala da ake samu a yau, sai ka tadda matasa ƙila su ba su da irin waɗancan asiran da kuke amfani da su, ba shiri, sai kuma ya zama rikici ne ake yi tsakanin unguwanni da unguwanni ko kuma tsakanin wasu mutane ana kiransu ƙaura, kaga ana sare-sare ana kashe-kashe. Shin me kake ganin ya jawo haka?
To wannan taɓarɓarewar iyayen gida da kuma manya wanda suka rage ba sa iya gaya wa yaran gaskiya. Don mu a lokacinmu idan ka ji faɗa to daman can tun asali ya ɗauko na a'a kai kana ƙafa kaza ni ina ƙafa kaza. Amma a junanmu wai daga wancan unguwa a zo a yi sare-sare a wancan unguwar ba mu san ta ba. Domin iyayen gidanmu kullum abin suke nuna mana mafarauci daban, ɗan daba daban, wanda i faɗa a cikin gari ɗan daba ne. Mafarauci ko da ira ta yi ifa gajeji aka yi gaba da gaba da shi, shi ne muke ɗaukan sa mafarauci. Amma har kwanan gobe mu da muka daɗe muka yi ta, in muka ji kana faɗan cikin gari Mu mun san ba mafarauci ne kai ba kawai.
To Menene bambancin mafarauci da maharbi?
Ka fita.
Tun da ɗazu a jawabinka na farko ka ce in ka ɗauki kare da sanda ko kuma maharba ne, meye bambancin su?
Akwai bambanci.
To me?
Ai kowanne yana da matsalarsa daban. Mafaraucin da zai rataya baka ya tafi harbi da bambanci da mafaraucin da zai ɗauki kare yana bin sa ya je kalan kwado ya tashi. Saboda shi dai kwanto yake yi, shi maharbin baka kwanto yake yi, kuma sai ya yi kwanto. Shi kuma faraucin nan buga da shi ba shi da abokin faɗa ma, ba shi da abokin faɗa har kwanan gobe. Mafaraucin baka ba shi da abokin faɗa, sai dai a'a in sun haɗu a gurin wasa kowa ya nuna bajintarsa.
Haka. To yanzu tun da ka yi maganar bajinta, shin wane irin abu ne za ka iya tunawa a rayuwarka wanda in ka tuna a cikin wannan farauta da ka yi ka ji daɗi a ranka, ka ce tabbas ka samu nasara?
To alhamdulillah, ni na samu nasarori da dama, domin sanadiyar farauta na zama kusan na samu ɗaukakar da ba ban ce a'a ba za ka samu ba, amma ba kowa ya samu irin tawa ba. Domin ni sanadiyar na zo na kulle garin nan, a lokacin nan garin nan zama irariya saboda barayi, amma sai da na kulle garin baka isa ka zo ka sata a garin ba. A wannan tafiyar da nake na dawo, a nan ne muka yi karo da lokacin da muka yi karo da robbery a nan.
Barayi kenan, 'Yan fashi.
Barayi. Yan fashi kuma sun zo. Ni ɗin nan a lokacin nan an saci waya, danga waya da aka yi ta kawo mu limamin garin, an je an ɓoye. Wannan ɓoyewar da aka yi, sai aka gaya mana an ga waya a Kwarin Goba. Mu kuma muka tafi Kwarin Goba nan, muka je muka ga waya, muka asalin ba wannan tamun bace. Da muka dawo gida bayan sallar ya muka ce to bari mu rufe karin kofin garin nan, duk wanda ya kai 12n dare in dai ba dan gari ba ne, to sai mun ji abin da ya shigo da shi unguwa. A wannan ba zan manta ba, akwai Magaji, ina nan da ransa, akwai Alhaji Salisu ya rasu, akwai Mai Kano, akwai ainihin shi wanda nake gaya maka a Nasiru, shi ma ina nan. A lokacin nan da muka tafi muna duk unguwarmu sun san cewa za a yi wannan abu, amma da muka tashi mu sai muka ƙi shiga ma cikin gari a yawo da mu. Bayan mun ci abinci muka ɗauki makaman mu mu uku, da ni da Toluman da Magaji, sai muka dawo kan labun da yake wajen da aka yi masallacin Juma'a, a yi masallaci a wannan aka yi asibiti lokacin labi. Muka zo nan muka zauna muna shiran mu a nan. Misalin 12 da wani abu, ni na ji shiran mutane a kududdufi, sai na ce musu ku tsaya ina zuwa. Na je kan wannan mutanen, na gansu, na ji lafazin bakinsu, amma ban san su ba. Na dawo na ce musu to wannan mutanen barayi ne. Muna nan sai ga mutum huɗu sun sake fitowa daga cikin garin, duk da baƙaƙen kaya, sun zo gurin waɗannan, sai suka sake dannawa suka to kamar za su shigo janar kotun janar. To a wannan lokaci sai na sake biyo sawunsu, na zo suka samu guri suka zauna irin kamfanin da sojoji suke yi su tashi, suka zauna a nan. Wannan zaman da suke yi a nan, na sake zuwa na tabbatar ne kun ba mu barayi ne. Na dawo sai na ce a je a kira mu Razo, a kira mu Rufa'i. Wanda din kaga lokacin mu uku ne. Da aka je ba a samu wa'annan mutanen tura ba, sai aka samo mun da Alai Salisu da Mai Kano da Allah ba mai mutu ba dai, amma tun da ya dan samu matsala yanzu yawo. Da aka zo da su na gansu, sai na ce to ai shi gudun ma ko ya take taimako ne, amma ni ba wanda na gaya ma suna da bindiga. Lokacin da na raba su, ya ɗauki Magaji wa titi, ina nan da ransa, muka je ni da su, tsakanin ni da su bai wuce in ni haka sai in taɓa da yawa. Muna zaune a cikin dawa, suna zaune suna shan wiwinsu, sun gama sun yi lissafin duk yadda za su je. Amma a lokacin a Fanshekara sai ka kai ƙarfe 1 da wani abu na dare kana jin hayaniyar mutane a kula. Lokacin da 2:30 ta yi suka tashi za su shigo. A lokacin maimakon kunya biyar ce tsakanin su da kan hanya, sai suka koma kawai wannan yanke ne suka koma cikin da. Sai na yanke waɗannan mutum biyu da suke cewa ku zo mu dawo nan, sai na suka ga fitila. Lokacin da suka gani ai bijilanci ne, sun daga bindiga. Magaji na gabana, na tunkuɗe shi, auna ma farko ma da ne a nan na kada shi, mai bindigar ma nan da na fara kada shi. Wa'annan mutanen abokaina su sun gansu, amma da su da su kowa gudu gudu ake suka kawo academy. Abokaina sun zo academy, wannan kuma ɗayan na kada shi, kuma na biyo ɗayan again, kuma shi ma ɗin sai da na kada shi iya da bindigarsa a gindin lalle. Na ɗauko su kuma wa'annan abokaina suka zo wajen yan sanda na academy, suke gaya min cewa barayi ne, amma su wani suna bin su a cikin da robbery. Lokacin da suke yin wannan abu, ni kuma na dawo Na biyo wannan, mun zo jikin nan bakin titi, na saka da shi. Wancan ɗayan na bai cikin jini. Lokacin da muka dawo, muna zuwa unguwarmu, mutane suka nace ihu barayi jama'a, mutane suka fito, aka rasa inda muke. A'a, kowa ya fito da makami sai hana kai da ke shi, saboda na riga ne mai rauni. Muka zo police station, na kawo shi. Daga lokacin da na kawo shi police station, nake ga yan sanda, to akwai mutane na a cikin dawa suna bin shaura. Muna wannan sai ga yan sanda daga da su abokaina wanda suka gudun suka karasa academy suka zo police station. Suke na to ai yanzu gashi ga nace to a ga abin za a yi, wannan ɗaya ya faɗi a cikin ina cikin jini, wannan kuma ya da bindiga, amma kai ɗan sanda ku bani mutum biyu mu je mu ɗauko bindiga nan domin kai ma shaida ne. Ɗan sanda ya ce ba inda za shi a daren nan dai, shi ba inda za shi. Ni ne na koma da ni da Magaji Baban Titi da ainihin wannan mai Kano muka dawo. Akwai wani babana ya rasu, daman shi ya rigima ne, ya rasu. Da shi muka zo muka ɗauki wannan bindigar, muka koma muka je muka 'yan sanda. A daren akwai wani ɗan sanda, ba na mutane, an ce masa Fatilo, shi ne yake tuka wannan station wagon ɗin 'yan sanda. Ya dawo cikin dare, ita da barayin nan cikin jini, aka ce a kai su asibitin mutum. Lokacin nan aka zo aka sa su a mota, aka sa musu ankwa, aka ce in ba da mutum biyu a mutane na. Na sake ba da Magaji da Siraja, na ce to su hau mota. Suka tafi asibiti, suka je suka zauna da 'yan sanda suka tsare su. Mu kuma ba a bamu ma mun tafi ba, a nan muka kwana saboda gudun kada wannan barayin su dawo police station su zo su tarwatsa su saboda ɗaukar maza. To wannan abun ta kai har sai da gari waye, mutane manya-manya suka ji kawai an ce ai mun kama barayi an kulle mu. Dattawa da sabo daga fitowa da fulaci da ma police station suka yi da kumfa bakin su, aka ce a ba kulle ma kai ba. Sai da na fito ne wa kawo liman magana, na ce ba kulle ma kai ba, ina Magaji? Na ce suna asibiti. Launi aka masa? Ba wanda aka rauni a mutanen. Wannan abun DPO ya zo ya ga abun da ya faru, an kira ni, mun zauna mun interview da DPO, na kuma nuna masa ina kai. Shi da kansa yake cewa a rufa masa asiri. Ba na manta da wani DPO a ce masa Okon, Inyamuri ne. Har yanzu ina Zariya, ya yi resigning amma bai fasa aikowa a gaida ni ba. Shine ma ya mai da ni komanda a lokacin.
To, kasancewa firar tana da yawa, gashi yadda aka yi kawo barayi da sauransu. Shin tunda mun zo ga wannan magana, wani irin gudunmawa kake gani za ku ba gwamnati idan ta gayyace ku domin taimaka mata wurin yaƙi da miyagu da suke shigowa suna kashe mutane, musamman a wasu yankuna a jihohin nan?
Na farko gwamnati, ni a na ganin kan ba da gaske ba.
To, saboda?
Dalili, mun yi taro a wannan ta Dangote.
Ina ne ta Dangote?
Wannan jami'a Dangote.
Bayero University.
Mun yi zauna a nan gurin da su Baba Impossible da ainihin dai manya-manyan mutane da 'yan jaridu, kuma sojoji a ciki da wanda suke ritaya soja ne, kuma akwai su Barau, akwai su Duguja, akwai su kansa su Alaska, manya-manyan dai mutane an taru. Kuma a lokacin nan an yi bayanin cewar ya kamata a ce gwamnati ba ta ɗebe mu ta ce mu zo mu yi mata tsaro ba, a'a, ta ɗebe mu ta ce a cikin 'ya'yayenku ku kawo su mu sa su a aikin ɗan sanda ko soja. Saboda dalili, ko soja ya san cewar shi wuta riƙe a hannunsa, mafarauci kuma sanda yake riƙe da barandami ya kutsa cikin jeji, ya shiga cikin sabara sagauge. Shi ko soja in ma ba wannan bindigar bai zai shiga cikin wannan jejin ba, sai dai in asalinsa da mafarauci ne.
To, ba ka gani yaran naku ƙila ba ku yi musu shirin ku da kuke da shi ba?
A'a, ai wato duk lokacin da ni yanzu misali, alhamdulillah, akwai ɗana wanda na yi ƙoƙarin ya shiga soja, kuma Allah da iko da yake ba rabansa, saboda lokacin nan ma ni hanya ce aka turo tun daga Kaduna su ba da sunansa, kuma na ba da sunansa interview ma wanda bai ma tsallake din ba, amma aka bar shi ya tsallake. Saboda me? Wanda ya ɗauke shi janar ne na soja, shi kuma farauta ce ta ɗan da shi aka Kaduna.
Haka. To, kasancewa abubuwa ga su nan sun zo, lokaci ana ta nuna mana an yi. A gurguje, wane irin ƙalubale ko wasu abubuwa da in ka tuna da su a rayuwarka za ka ce lallai wannan ka haɗu da matsala, wato ka haɗu da abin da ya shafi tsoro ko wasu abubuwa da ka haɗu da su a lokacin farauta da kake yi?
To a lokacin farauta, ala haƙiƙa duk mutumin da yake ce maka wai shi bai ga abun tsoro ba ko bai ga abun gudu ba, a to wannan labari yake baka. Ni ba zan manta ba, akwai asalin lokacin akwai su Hanza na Gambo, Akwai su Gambo, akwai su mai gidan namu gaba ɗaya ko Bakwalo, Allah ji kansa. An yi faɗa da mu a dokoki. Akwai su murgayi Idi na Amadu, wanda nake gama lokacin da ce ake sai yan kura sun zo, yan kura in sun zo, kafin su ƙaraso mutanenmu sun gudu, mu kuma an ritsa mu ba inda za mu fita. A wannan yanayin da muke ciki, a nan muka ƙwaci kanmu. Wanda suka ritsa mun suka faɗi, mutum biyu suka juya suka yamma a guje, mu kuma muka juyo muka yi gabas. Akwai abokina, Allah ya ji rai, Idi na Amadu. Akwai wani karensa ana ce masa Guga. Saran da aka yi wa Idi, tsallakewa da a nan aka raba karensa biyu. Idi ya shigo, Ado Manyan, Allah ya ji kansa, shi ma da su sarƙaƙiya ce, sai dai ka samu irin kafar awaki ɗin nan, ta nan ya fita. Kun ji masa inda ka san ka sare za ka tsaga ka fita a guje. Ni na yi gudun da tun daga nan sai da muka kawo gora muna gudu tun daga dokoki. A wannan gudun da muka zo muka zauna shine ni nake ce maka ni ban taɓa gudu da za a haife mu ma na gama gudun mafalaki ne. Saboda amma ni ban taɓa cewa ba sa ni gudu ba. Ni kuma san cewar mutanen da muka sa gudu, duk da dai mu alhamdulillah an yi sulhu, kuma sulhu mu a gurinmu wani gurin ya zama alkhairi, wani gurin bai zama alkhairi.
To, daga ƙarshe wani godiya za ka, kafin godiya, masu kallo za su so ka yi musu kirari irin naka kirarin da kai kake ko idan aka yi ma kake jin daɗi.
To, na farko dai ni yanzu kafin yi sallama, ni dai abin da kullum ke cewa na fi ka malamai, na fi ka riƙon amana, kuma riƙon amana sai da kuma ni nake da murhu guda uku. Akwai Tangaji kan, akwai kuma Kura na Amadu. Murhu uku ne ba sa kare. Wannan shine asalin takina, kuma kura nake ƙwace kare nama. Saboda haka wannan abu mu muna addu'a da kuma ba ma so fitinar da muka yi yaranmu ko 'ya'yanmu na baya su shiga cikinta. Shi yasa har yanzu muke shiga cikinta ake tafiya da mu, domin an ce dillalin waza shi ya san kasuwar da zai kai shi. Wanda ya san darajar toka kuma shi ne yake kona rumbunsa, kuma wanda ya san darajar kare kuma ya san darajar farauta yake ɗaura kare. Wannan shi ne asalin ni abin da zan iya ɗan tattaunawa.
To, mun gode ƙwarai da wannan tattaunawa da Sarkin Dawa Ɗan Asabe Ƙaura. Sai a wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Allah ɗaya da sarki. Gursun na baban yanga duna. Lafiya dai sarki. Mai son ka ne shagara da hama.